نستعين ولا أدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبي الهدى والرحمة محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 20 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1437 hijira na Muhammad alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 30 ga watan ɗaya, watan Januwari, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Yau muna darasi na bakwai a cikin wannan karatu namu mai albarka da muke gabatarwa a duk ƙarshen wata a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari da ke Tudun Maliki a cikin birnin Kano, Nigeria. Idan ba ku manta ba, muna karanta wannan littafi ne na Al-Kaba'ir, littafin da ke magana akan manya-manyan zunubai da mutane suke aikatawa na Imam Zahabi, wanda ya yi shi ne don tsoratar da mutane akan nisantar aikata irin waɗannan manya-manyan zunubai wanda ka iya kai ɗan adam zuwa ga halaka. Muna kan wato kabira ko babban zunubi mai girman gaske, wato shine abin da ya shafi barin sallah, wato tarikus salati, ga masu barin sallah, ga masu al'adar wato ƙin yin ibada, wato tarikus sala ake cewa. Shine alkabiratu arrabi'a, kabira ta huɗu kenan. Malam ya ce a cikin gabar maganar can in za ku duba, ya ce wa sabata anhu sallallahu alaihi wa sallama annahu qala ashaddu an-nasi sariqatan alladhi yasriqu min salatihi. Qila wa kayfa yasriqu min salatihi? Qala la yatimmu ruku'uha wala sujuduha wala al-qira'atu fiha. Wannan hadisin Imam Ibn Hibban shi ya ruwaito shi, kuma haka Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi, Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. Wanda yafi kowa sata, idan ana magana barayi a duniya, babban barawo inji Annabi alaihi salatu wassalam shine barawan sallah. Kenan a cikin barayi kar ku ɗauka barawo kawai wato wanda yake zuwa ya saci kuɗi ko ya saci mota ko ya yi sane ko ya saci kaya. A'a, babban ɓarawo shine wanda yake yana yin sata a cikin sallarsa. Sai sahabbai suke cewa, a to ta yaya mutum zai yi sata a cikin sallarsa? Wa kaifa yasriqu min salatihi? Ta yaya ta ƙaƙa mutum zai yi sata a cikin wato sallarsa? Manzo Allah yake cewa ɓarawo a cikin sallah shine wanda baya cika ruku'insa, kuma baya cika sujjadarsa, sannan baya cika karatunsa. Wannan shine ɓarawo. Kamar yaya baya cikawa? Abinda ake nufi, ya ku yan uwana musulmi, akwai mutanen da za ku ga suna ruku'i, ruku'in su bashi da kyau, ruku'in su bashi da kyau, suna yin sujada, sujadar ba ta da kyau, sannan karatun su ba zai jiyo ba. Ba a ainihin wato karatun da za a ce masha Allah tabarakallah karatu ne wanda yake na a zo a gani. So duk wanda yake yin sallah baya cika ruku'i, kuma yana yin sallah baya cika sujjada, kuma yana yin sallah baya cika karatu, to wannan sunansa ɓarawan sallah, in ji Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin wato da Imam Ibn Hibban ya ruwaito shi, kuma hadisi ne sahihi ingantacce. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna sallah ba za ta karɓu ba, sallah ba za ta karɓu ba ga wanda baya cika waɗannan manya-manyan rukunai. Kuma ko da karatu yana yin kyau, ya koyan uwana, matuƙar sallah ba ta ruku'in ta bai yi kyau ba, sujjadan ta bai yi kyau ba, to Allah baya karɓanta. Ita ce sallar da mutum zai zo a tukuikuya masa ita, a ɗauke ta a jefe shi da ita a fuskarsa. Sallar za ta ce da shi dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai kamar yadda ka tozartar da ni.
Imam Ahmad ya ruwaito a cikin hadisin da Abu Huraira ya karɓo daga Annabi alaihi salatu wassalam, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: la yanzuru Allahu ila rajulin la yuqimu sulbahu bayna ruku'ihi wa sujudihi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama: tilka salatul munafiqi yajlisu yarqubu ash-shamsa hatta idha kanat bayna qarnay ash-shaytan qama fanaqara arba'an la yadhkuru Allah fiha illa qalila. A wannan hadisi manzon Allah yana cewa Allah baya duba zuwa ga mutumin da yake baya miƙar da gadon bayansa idan ya zo ruku'i. Shine a satin da ya gabata muka yi shi practically a aikace, ya ya kamata a yi ruku'i, kun ce a watan da ya gabata ko ya ya kamata a yi ruku'i, ya ya kamata a yi sujada. To ko kallon shi Allah baya yi wanda ruku'insa baya kyau, kallo bai isa Allah Ubangiji ya kalle shi ba. Bismillah. Haka wanda baya yin sujada mai kyau, Ubangiji ko waiwaitansa bai zai ba, sallarsa ta banza. Kaga wani yayi ruku'i yayi kamar doron zabuwa, kaga wani yayi ruku'i yana kallon gabansa kamar idan mota, kaga wani yayi ruku'i yana leke, sai ka ce yaro ƙarami wanda yake yana sunkuyo. Duk irin waɗannan salloli Allah baya karɓan su ya koyan uwana, Allah baya karɓa. Wannan hadisi ne sahihi. Manzo Allah ya ce tilka salatul munafiqi, wannan ko waccar ita ce ma sallan munafiki. Idan kana so ka gane sallan munafiki, yajlisu, yana zama yana sauraron rana har sai ta zo daidai kafan shedan. Qama fa naqara arba'an. Menene kafan shedan? Lokacin da rana ta zo daidai za ta fada, lokacin da ma ba a son a yi sallah. Shari'a ba ta ba da dama a yi sallah lokacin da rana za ta faɗi ba. Haka shari'a ta hana a yi sallah lokacin da rana take fitowa, saboda a wannan lokaci masu bautar rana suke bautar rana. To amma za ka ga munafiki a lokacin zai tashi ya yi raka'a huɗu, baya ambatan Allah a ciki sai kaɗan. Kenan sallar ma yan uwana akwai ta munafikai, sallar ma akwai ta me? Ta munafikai. Subhanallah, Allah raba mu da sallah irin ta munafirci, shine wanda za ga ruku'insa ba kyau, sujada ba kyau. Daga nan nake jan hankalin ƴan uwa, na sha faɗa ina maimaita a cikin karatuttuka, waɗanda suke su sallar su duk inda suka same ta suna zuba ta, kamar kowane masallaci ma za su yi zuwa su yi sallah. Yaran sallah anan ba zai tafi wancan masallacin, ko a kasuwa ne yana zuwa yana bin can sallah, in bai samu ba yana can, ko ya zo wucewa daga nan a bakin hanya ya je ya sallah a can, ko wancan ma'aikata ya je ya sallah a can, ba tare da yana bincika limamin ya yake ba. Ya kamata duk limamin da zaka bi shi sallah ka tabbatar ya iya sallah, ba wai kawai ka je kana bin mutum sallah alhalin bai iya sallah ba. Ka bi mutum sallah bai iya sallah ba, sallarsa ba ta yi ba, kai ma taka ba ta yi ba. Sai ka caje a unguwarku wani limami ne fi iya sallah, waye yake cika ruku'i, kuma ba zaƙin murya kaɗai ba, sai an samu ruku'i kyakkyawa, sai an samu sujjada kyakkyawa wacce take masha Allah tabarakallah, daidai irin yadda manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya faɗa. To in ba haka ba mutum zai wayi gari yana sallan munafikai. A wata riwayar ta Abi Musa ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman bi ashabihi thumma jalas فدخل رجل فقام يصلي فجعل يركع وينقر سجوده فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ترون هذا لو مات مات على غير ملة محمد صلى الله عليه وسلم ينقر صلاته كما ينقر الغراب الدم. أخرجه أبو بكر بن خزيمة في صحيحه. Ga wani hadisin da Imam Ibn Khuzaima ya fitar da shi da Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin wato sunan ɗinsa, da haka kuma Albani ya inganta shi a cikin Sayu Targhib. Abu Musa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi sallah wa sahabbansa wata rana. Da ya musu sallah sai ya zauna. Sai wani mutum ya shigo masallaci yana yin sallah. Sai ya zo yana yin ruku'i yana yin sujjada wato ba cikakkiya ba. Sai annabi yake cewa kun ga wannan, inda zai mutu Akan wannan hanya, to da ya mutu akan hanyar da ba ta Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama. Da ya mutu akan wannan sallar, wallahi da bai mutu akan hanya ta ƙwarai ba. Saboda yana yin sallar kamar yadda ka san hankaka yana caccakar jini, hankaka yana kafa kansa kat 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 yana ɗaukan jini. In ba gane ba, kamar yadda kaji suke cin tsakuwa ko suke cin wato gero ko dawa ko na makamancin wannan. Yace to wannan idan ya mutu yana wannan, to ya mutu ba akan hanyar annan Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Yan wana, ku duba wani abun mamaki, sallawa ma sallah, shi a wajensa yayi sallah amma kuma ba sallah yayi ba, saboda bai cika ruku'i ba, bai cika sujjada ba. Kuma annabi ya ce duk da haka idan ya mutu, ya mutu ba a hanyar annabi ba. Yanzu ku tausaya wa ƴan uwanmu, mu tausaya wa kanmu, ku duba irin yadda mutane suke sallah a masallatai malam, abun baya ganuwa. Yanzu yanzu mutum zai fara sallah, yanzu yanzu ya gama ta, shine yankuru kap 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 ya gama kawai. Wai mutane ba san ana sauri ba sai an shiga sallah. Mutane wai ba san muhimmancin lokaci ba sai sun shiga sallah. Wai a nan ne wai za su ce wai gaskiya ana tsawaita musu. Zai je fa ya bi layin gidan mai fa ya kwana a layi, ko ya yi ne a layin gidan mai, motarsa ta ƙare yana turawa. Wannan duk ba damuwa ba ne, amma in ya zo limaminsa a unguwarsu yana masa minti 5, minti 7, minti 10 yana masa sallah, sai ya je ya zagi limamin. Zai zo gosulo sai ya awa guda a garin na gosulo, awa guda yana jira. Zai zo wajen ba da hannu yana gani ana rashin adalci, a ba waɗancan saboda sun fi miƙawa, waɗancan kuma a tsaye da su, ko wancan titin na masu kuɗi ne an fi sakinsa. Duk babu damuwa zai jira, amma baka jin surutunsa sai ya zo masallacin da limamin yana kyautata sallah, yana ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, karatu mai kyau, zaman tahiya mai kyau, salatin annabi mai kyau a cikin tahiya. To wai shine wai mutum zai ce ni ba je masallacin wani ba, tsananta suke. Ku duba da'aful iman, ku duba raunin imanin. Har ma ka ji ana kafawa limami a kwamiti wai za a cire shi ko za a sa masa na'ibi a raba sallar, saboda shi yana yin cikakkiyar sallah, yana yin ruku'i mai kyau, yana sujada mai kyau. Hadhihi al-umma, wannan al'ummar wadda manzon Allah sallallahu alaihi idan abu ya dame shi cewa yake yi wa Bilal, arihna biha ya Bilal, ya Bilal ka ba mu hutu, kira mana sallah mu samu hutu, kira mana sallah mu samu. Ma'ana idan sun shiga sallah yana samun hutu a cikin sallah. Mu ko yanzu wasu sun ɗauki sallar nan azaba ce, Allah Allah yake a gama. Miss call kawai sai ya fidda shi daga cikin khushu'i a cikin sallah. Da ya ji an kira shi gyar, to fa yana da miss call kenan, yana ta jira. A maza maza limamin nan ya sallama ya je duba wa ya kira shi. Ko da ya ji gyaran message ya faɗo, Allah Allah yake a idar da sallah ya duba message ɗinsa. Ha ba ya al'umma ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sallah ɗin nan ita ce azamul ibadat. Idan sallar mutum ta yi kyau, shikenan zai zama Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadarsa ta yi kyau. Idan kuma ba ta yi kyau ba, to shikenan kuma ya yi asarar dukkan ibadunsa gaba ɗaya. Huwa lima siwaha adya'u. Allah zai ce ku duba mun sallan wannan bawan Allah. Idan aka bincika aka ga ta cika, sai Allah ya ce to ku yi masa alfarma a ɗauke dukkan sauran al'amura, a ɗauke masa ƙafa, a rabu da shi, a ƙyale shi. Amma idan sallarsa ba ta yi kyau ba, Allah zai ce ku binciko mun sauran ayyukan shi. Fa huwa lima siwaha adya'u. Tunda da ya tozartar da sallah, to sauran ayyukan ma a tozarce suke, ba a kyau, ba su da kyau. Wa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ma min musallin illa wa malakun an yaminihi wa malakun an yasarihi. La ilaha illa Allah. Fa in atammaha araja biha ila Allah ta'ala, wa in lam yutimmaha daraba biha wajhahu. Babu wani mai sallah face akwai mala'ika a damansa, akwai mala'ika a hagunsa. Idan ya cika sallarsa Za a ɗauke ta a yi sama da ita wajen Allah. Idan kuma bai cika ta ba, sai a ɗauki wannan sallan a tukuikuya ta, a jefe ta, a jefe shi da ita a fuskarsa. Saboda tun a nan duniya ma ba za a je da ita ko ina ba, sai mutum ya je kiyama an je lissafin salloli ya tarar da ɗakke, ya tarar da an karɓi wacce sallar, wacce sallar ba a karɓa ba. Wataƙila a wata sallolinsa ba su fi ƙwaya biyar aka karɓa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wataƙila a sati bai fi sallarsa ƙwaya uku aka karɓa ba. Mai ƙoƙari wataƙila a wata an karɓi rabi an bar masa rabi. Wallahi akwai wanda za su wayi gari suna cikin wannan matsala. Ubangiji ka azurta mu da gyara ibadanmu. Shi yasa aka ce aje a koyi sallah idan ba iya ba, a koye ta. Idan ba iya ba, a koye ta. Wannan hadisin Daraqutni ne ya rawaito shi a cikin al-Afrad, sai da Albani ya raunana shi, ya ce isnadinsa akwai rauni. وروى البيهقي بسنده عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فأحسن الوضوء ثم قام إلى الصلاة فيتم ركوعها وسجودها والقراءة فيها قالت الصلاة: حفظك الله كما حفظتني. ثم صعد بها إلى السماء ولها ضوء ونور، ففتحت لها أبواب السماء حتى ينتهى بها إلى الله تعالى فتشفع لصاحبها. وإذا لم يتم ركوعها ولا سجودها ولا القراءة فيها قالت الصلاة: ضيعك الله كما ضيعتني. ثم صعد بها إلى السماء وعليها ظلمة فأغلقت دونها أبواب السماء ثم تلف كما يلف الثوب الخلق فيضرب بها وجه صاحبها. إمام البزار يتوانا حديث الإمام البيهقي وقد ضعفه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Yace Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa duk wanda yayi alwala ya kyautata alwala, sannan ya miƙe yana yin sallah, ya cika ruku'insa da sujjadarta, kuma yayi ƙira'a mai kyau. Ashe kun ga ana buƙatar ƙira'a mai kyau, dole ne. Shi yasa limamai wajibi ne a yi karatu, kar mutum ya zama liman kurin a rataya mai carbi da rawani. A je makaranta ƙwarai kuwa, akwai buƙatar updating karatuttuka. Mutum kar ya ji cewa dan ya zama mahaddacin Qur'ani bare je ya rinka bincike ba. Ana buƙatar bincike na ilimi. Abinda kake da rauni sai ka rinka ƙarawa, ko ba ka ba ne, ka rinka sauraron waɗanda suka fi ka iya karatu, ka ji yanda suke yi, ko ba ka ba ne ba. Ka shiga wannan harkar Qur'anin ka goge ka ƙware a cikinta, ta yanda dai alal aƙalli a matsayinka na liman ka kubutarwa da mamunka sallar su, ba kai musu hasarar sallah ba. Kuma dan mutum ya zama liman kashi kenan ya ji cewa ai shi ya zama malami ba bai buƙatar zuwa ƙara karatu. Kai ne kafi kowa buƙatar ka je kai karatu ƙwarai da gaske. Kai da kake jagorantar mutane dubun dubata, kuma kowa zai zo ya maka tambayar da ya ga dama. Ka zo ka zauna kawai suna tara ma ƙasa, kullum an zo ana akramakallahu akramakallah akramakallah akramakallah, kana zaune kana daskare a gida, ba ga man shanu in za a ci abinci da shi ba sai an tafasa shi ba, ko ba ka ba ne ba. So akwai buƙatar lalle ne mu ma mu rinka tafasa kanmu da yawan bincike da karatu. Kwarai kuwa, duk yadda mutum yake ji yana da ilimi akwai wanda suka fi shi, ko ba ka ba ne ba. Yanzu misali zan zo in koya muku wannan littafin, sai in nemi wasu malaman da sun karantar da shi, wataƙila akwai malamai manya-manya na duniya da sun karanta shi an yi rikodin din, sai in zauna in saurara, dan sun fi ni ilimi, sun fi ni gogewa, sun fi ni sanin abin, sai in rinka karuwa. In na san wani abun sai in ji ana daɗa ƙarfafa mu gwiwa, wani abun da ban san shi ba kaga na ƙaru. Yanzu ku na zo ban taimake ku ba, to yaya idan na je na zauna kawai da ɗan abin da na sani, kaga kawai zan ba ku shine iya ɗan abin da na sani, ban je na ƙara bincike ba. So shi yasa ake son a yi rinka research, bincike, further research. Duk abin da mutum zai yi na ilimi, ka ba wa mutane ingantaccen abu, ka kyautata shi. Ga yanzu masu shaguna ba, duk abin da aka kawo na yayi shi suke kawo, ko ba ka ba ne? Wanda zamani ya kawo shi, shi ake kawowa. Mota sai ga sai a cika ai wannan motar ta tsufa an daina hawanta, duk da tana da kwari amma ba a damu da ita ba, sai a kawo sabuwa. Waya ta aljihunka sai a ce ka canja wannan ka ɗauko sabuwa ta zamani, ko ba ka ba ne ba? To kai karatun ka tun na shekara 20, 30, 40 da ya wuce shi din ne dai, kuma akwai wani karatun da baka sani ba. Kai ma me yasa ba za ka yi updating naka karatun ba? Me yasa ba za ka je ka ƙaro wani abu sabo ba wanda mutanenka ba su san da shi ba? So muna da rauni ɗaliban ilimi a wannan janibin.
Shi yasa za ga yawanci a wurare ana ta faɗa da mutum ya ji wani yana tasowa ya fi shi ƙoƙari, sai ta ji mai hasada, sai rinka jin zafi. To kuma in ya fi ka bincike dole ya fi ka zaki, tunda ya fi ka bincike. Kai kuma kana zaune jamid a sandare kake, baka zuwa kana mai kana ƙara ilimi, kana ƙara karatu. So jama'a, wajibi ne mu ƙara karatu, mu ƙara bincike. Da muna zuwa mu karanta hadisan ɗin nan, Allah annabi ya ce kawai, ba ma iya ganewa ya inganta ko bai inganta ba. Sai aka samu malamai suna bincike sai su gano ashe ba kowace magana ne in an ce annabi ya faɗa garanti cewa ya faɗa ba, akwai wanda bai inganta ba, akwai masu rauni, akwai wanda sai an haɗo da wancan da wancan da wancan da wancan sai su tashi su ba da hadisi guda ɗaya mai ƙwari. Akwai wanda kuma daga dirarsa da mai ingantacce ne. Kun fahimci wannan? To wannan kenan. Dole ne a cika sallah mai karatu mai kyau, a yi ainihin kira'a mai kyau. Idan mutum ya tozarta ta, in ya kyautata sallah, sallah za ta ce Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka kamar yadda ka tsare ni. Sai a haura da ita sama, tana da haske. Ita wannan sallah tana da haske, sallah mai kyau. Sai a buɗe mata ƙofofin sama, har sai idan an je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ita wannan sallah ɗin sai ta nemi ceto wa ma'abucinta. Sallan sai ta ce, ya Ubangiji, ya Allah, ya madaukakin sarki, ina neman ceto wa wani nawa, ma'ana wanda yi sallah kenan. Idan bai cika ruku'in ta ba, bai cika sujudar ta ba, bai yi karatu mai kyau ba, sallan nan sai ta ce, ya Allah, ka tozartar da wani kamar yadda ya tozartar da ni. Sannan sai ya haura da ita zuwa sama, a haura da ita tana cikin duhu, a rufe ƙofofin saman ba za ta shiga ba, sai a hana a shiga da ita, sai a naɗe wannan sallan kamar yadda ake naɗe tsohon tufafi, sai a ɗauki sallar sai a jefi mutum a fuskarsa, wal iyazu billah. Waɗannan ahadis ne na wa'id, hadisai ne na ainihin da suke nuna wato tsoratar da masu tozartar da sallah. Wa an Salman al-Farisi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama as-salatu mikalun faman waffa wuffiya lahu wa man taffafa faqad alimtum ma qala Allahu fil mutaffifin. Qala Allahu ta'ala wailul lil mutaffifin wal mutaffifu huwa al-munqisu lil kayli aw al-wazni aw az-zira' aw as-salah wa indahum وعدهم الله بويل وهو واد في جهنم تستغيث جهنم من حره نعوذ بالله منه. Ga wata magana mai ban tsoro Salman al-Farisi yake faɗa cewa manzon Allah yana cewa jama'a, sallah da kuke gani fa sikeli ce. As-salatu mikalun, sallah sikeli ce, ma'auni ne. Duk wanda ya cika za a cika masa, duk wanda ya cika ma'auni to za a cika masa lada. Duk wanda ya cika sallarsa zai ga kyakkyawan sakamako. Duk kuma wanda yake taffafa ya tauye bai cika mudu ba, to ku kun san me Allah ya faɗa akan masu tauye mudu. Allah ya ce wailul lil mutaffifin, azaba, kwarin azaba ya tabbata ga masu tauye mudu. Sai mana fassarar tauye mudun, ya ce al-mutaffif, mai tauye mudu a haƙiƙa shine wanda yake tauye sikeli wajen awo, ko kuma abin da ake ɗora shi a nauyi, ko na zira'i da ake aunawa, ko kuma sallah. Ashe akwai tauye mudu a cikin sallah ya ku ‘yan uwana. Tauye mudu a me? A sallah, a sallah, a tauye mudu a sallah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari, mummunan alkawari ga masu tauye sallarsu. Wani kwari ne a jahannama, ita kanta wutar jahannama tana neman Allah ya tsare ta da zafin wannan kwari. Allah ya tsare mu, ba ku gane ba. Kwarin wailu, ba Allah ce wailul lil mutaffifin ba? To kwarin kwari ne na azaba da uquba ta tabbata ga masu tauye sallah. Ta tabbata ga masu me? Tauye sallah. Kun san wani kwari ne? Kwari ne da a jahannama ita kanta wutar jahannama Tana cewa Allah ya tsare ta da zafin wutar wailu. Azabu jahannam, inna azabaha kana gharama, innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Azaba jahannama kowa tsoronta yake. To a jahannama ma akwai wani kwari sunansa wailu. To ita kanta jahannama tana cewa wayyo Allah, Allah ka kiyaye ni da wannan wuta. To shine za a jefa masu tauye sallar su, ba sa yin sallah mai kyau. Kar ka ɗauka cewa ka yi ta da wuri, ka yi escaping, ka yi scaling, ka wuce. La wallahi, akwai babban tashin hankali a gaban ka ranar tashin alkiyama, ta yadda Allah zai tsayar da kai tambaye ka, yanzu kai sallatawa kake mata haka? Akwai babban tashin hankali a gare ka lokacin da za a zo a auna aikinka, ka samu mafi rinjayen sallolinka Allah bai karɓe su ba. Wannan ruku'in da kake ganin sa kamar abun banza ne, wannan sujjadar da baka damu kake yin ta akan kari ba ko kake yin ta mai kyau ba. Komi ka yadda ka je ka koya abu ne mai kyau, amma baka yadda ka je ka koyi sallah ba. Mota da zaka fara hawanta, mota da zaka fara hawanta sai da ka je aka koya maka ko? Babur da zaka fara hawa sai da aka koya maka. Shago da zaka buɗe sai da ka je ka nemi mai irin business ɗinka ya ake kaza. Duk abin da zaka yi ka yadda ka je koya, amma baka zuwa makaranta a koya maka sallah. Baka zuwa, baka da lokacin da kake jin wa'azi a rayuwarka. Kai gani kake addini gado ne, tunda ka tashi a gidanku babanka yana sallah, mamanka tana sallah, wa kafa bidhalika sharafan laka. Kana ganin wannan din ya ishe ka sharafa, ya ishe ka ɗaukaka, amma baka zuwa makaranta. To ya ilahil alamin, idan baka zuwa makaranta ya zaka iya ka iya sallah? Yaya zaka yi irin ta Annabi alaihi salatu wassalam? So wannan abu akwai ban tsoro matuƙa, akwai firgici matuƙa. Kar ku manta da hadisin da wani bawan Allah ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Ya zo yau manzon Allah sallama cewa assalamu alaikum, manzon Allah cewa alaikum salam. Yace da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba yanzu. Ya je ya sake yin sallan nan. Ya dawo ya manzon Allah sallama, manzon Allah ya ce da shi wa alaikumus salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka je kai sallah dan ba sallah kai ba. Ya je ya sake yin wannan sallah karo na biyu. Ya dawo yau manzon Allah sallama, annabi ya amsa sallama, ya ce koma ka je ka sake sallarka dan ba sallah kai ba. Ya ce ya Rasulallah allimni, ya manzon Allah ka koya mun. Ya ce ma husinu gairaha. Ya ce wallahi ba zan iya yin wata sallah ba wannan ba, duk sallar da nake a duniya irin wannan ce, koya mun. Sai annabi ya koya masa. Ba ya huta ba, amma kai yanzu ka je an koya ma. Ko an ce ma ana gadon iya sallah? Gani ana yi a masallaci shi zai saka iya? Gani ana yi a makarantu shi zai saka iya? A bakin titi shi zai saka iya? Subhanallah. So ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara wannan rauni. Wani bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza sajada ahadukum falyada wajhahu wa anfahu wa yadayhi ala al-ardi fa inna Allah ta'ala awha ilayya an asjuda على سبعة أعضاء: الجبهة والأنف والكفين والركبتين وصدور القدمين، وألا أكف شعرا ولا ثوبا، فمن صلى ولم يعط كل عضو منها حقه لعنه هذا العضو حتى يفرغ من صلاته. Haka wannan hadisin ya zo cikin Imam Shawkani kan cikin Nailul Autar. Annabi yana cewa idan ɗayan ku yayi sujjada ya kafa goshinsa a ƙasa sosai, goshinsa da hancinsa da hannayensa su taɓa ƙasa, shine sujjada na ƙwarai. Bari ku je sujjadar ‘yan uwana, kada mun tsammanin cewa sujjadar kafa goshi ne kawai. Malamai suna faɗa cewa duk wanda ya yi sujjada ya kafa goshin kadai, alhali hancinsa bai taɓa ƙasa ba, in dai karan hancinka nan bai taɓa ƙasa ba kamar yadda goshinka ya taɓa ƙasa, to sujjada ka bata cika ba, ka shiga cikin waɗanda ba su cika sujjada da ruku'i ba a sallah, kuma ka ji sakamakonsu. Amma wallahi idan za ka bincika mutane da yawa Sun ɗauka cewa sujada ana yin ta ne iya goshi ne kawai. Ba iya goshi ba ne kaɗai, dole sai hanci ya taɓa. To bari ma ku ji hadisin da annabi yake faɗa. Ya ce Allah ya yi min wahayi cewa na yi sujjada a kan gabbai guda bakwai. Sujjada ba za ta zama cikakkiyar sujjada ba sai an kafa gabbai bakwai a ƙar. Na ɗaya aljabhatu wal anfu, goshi da hanci nan da nan, wal kaffain, tafuffukan hannu guda biyu sai an sa su an shimfiɗa su. Duk wanda ya zo sujada ya yi haka, kaga hakan nan ya kafa ‘yan yatsunsa, to sujadarsa ba ta yi ba. Za ga wasu haka suke yi, ba ta yi ba. Wal kaffain, tafi, kaga wannan za ka shimfiɗa su a ƙar. War rukubataini, gwiwowi guda biyu dole su haɗu. Kaga guda gaba nawa kenan? A to shikenan za mu ƙarasa, mun zo sai ku gane lissafin. Wa suduril qadamaini, da cikin diddige guda biyu. Kamar ya cikin diddige guda biyu, yanzu nan misalin kafa ce, to sai ka kafa ta haka, ina fata ana fahimta, sai ka kafe kafan nan lalle in yatsunka su taba ƙasa. Yanzu kenan nawa? Biyar gaba ɗaya duk wannan lissafin? Wa Allah ku basha'aran, goshi, hanci, tafuffuka guda biyu, a gwiwoyi guda biyu, diddige wannan ‘yan yatsunka na yatsun kafanka, babban yatsun nan da mabiyansa, nawa kenan? Da goshi da hanci ƙwaya biyu ne ko ɗaya? Yawwa, inda nake so ku zo kenan, gaba ɗaya ce ko? To kaga duk wanda ya zo yin sujjada ya kafa goshi kaɗai bai haɗa da hanci ba, kenan me? Bata cika ba, bata cika ba. To kaga wannan dole ne a yi maka bayani, dole ka je makaranta. Rashin zuwa makaranta kuma illa ce a gare ka, ya kai habibi, ya kai dan uwana. So ya kamata don Allah mu kiyaye, saboda sallan nan malam ita ce jarin mu. Ba abin da ake jin tsoro akram kallah irin mutuwa, ita ce tashin hankali. Aka ce man mata faqad qamat qiyamatuhu, wanda duk ya mutu kiyamarsa ta gama tashi masa malam. A lokacin zaka ga lissafi akram kallah. Wannan sallolin da kake sakaci da su, wannan sallolin da ke ganin ba komai ba ne, su ne abin da za a fara tambayanka. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yau bawa hisabi ran tashin kiyama ita ce sallah, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sallan da baka damu da ita ba, kaga mutane ana kiran sallah a unguwa suna zaman su, abin tausayi. Kaga mutane sun tafi ƙwallo, a je a yi sallar magariba suna can, ba za su dawo gida ba sai isha'i, suna wasa da ita. Mai ƙoƙari ne ma zai haɗa magariba da isha'i, wani wallahi murcikewa zai ba zai yi ta ba. In an yi magana ce ai shabab ne, saurayi ne, ai matashi ne. Subhanallah. Sallan da ciniki yakan hana ka ka yi ta, ciniki, in ana ciniki sai abin nan. Wani bawan Allah ya ce mai gidansa miliyoniya ne, miliyoniya, ana harkar kuɗi a kasuwa. Ya ce suna gani ikon Allah, mutumin nan wallahi sallah insha Allah ta'ala sai magariba, sai dab da magariba, yan kasuwa an rurrufe shaguna. A lokacin mutumin nan ce kai kwamu ruwa ne, alwala ne, sallah, ni bai ma azhar ba, ban yi la'asar ba. Kamar wasa wasa suna ganin kamar ko manta yake ko mai sauransu, ashe tsabar sakaci ne. Kullum idan ya zo kasuwa waya biyu, hello lafiya kalau, rubuta mai receipt na 5,000,000, hello an bugo, yana wannan waya na, eh ina jinka, ina jinka, ci gaba da magana, yawa ai an sai da kayan nan kaza kaza ne, kaza kaza, wannan kuma yana ɗaukar receipt. Wallahi suka ce haka yake yi ni, suka ce suna tausayin sa, abinci ma ba ya samu ya ci. A rubuta wannan invoice, a hanyo odar kaya, kwantina kaza ta sauka, a kai wa custom kaza, wannan kuɗin a kai su banki, wannan a yi musu kaza, wannan a yi kaza, wannan a yi kaza. Wallahi haka za a zo ana sulale ana tafiya sallah, mutumin nan ba zai je yi sallah ba. Sai 'yan kasuwa an sallami 'yan kasuwa sun tafi duka. Idan sun tafi shikenan kasuwa ta yi kar, shikenan sai abu nan ba ku yi ba ku ƙyale shi kawai, hey khalibas, an gane ko? Shikenan sai mutumin nan ya zo a lokacin za a miƙo masa yar buta, ya zo ya haɗa ya alwala ya sallasa. Subhanallah.
Allah ka raba mu da tauye ibadanmu. Ai to sannan annabi ya ce wala wa Allah akufa sha'ran wala thawban. Ga wani hukunci kuma ga waɗanda suke da gashi. Duk wanda yake da tarin gashi da yawa, kamar Laraba suna da gashi har kafaɗarsu wasu, to duk wanda yake da tarin gashi da yawa idan ya zo yin sujada ba a so ya naɗe gashin, ya bar gashin shi ma yi sujada gaba ɗaya, ya zubo gaba ɗaya. Sannan duk wanda yake da babbar riga ko yake da mayafi, shi ma idan ya zo ya sallah, musamman in shi kaɗai ne ba a sahu ba, dan a sahu ne wannan ba zai yi ba. Idan dai a sallah ne to a saki babbar rigar. Sallah da ake naɗe babbar riga ai haka, mutum ya sa ya nannaɗe ta, ya nannaɗe ta, ya yi sujada tana matse, to wannan ba daidai ba ne. A buɗe ta ita ma ta taɓa ƙasa ta yi sujada ta gaida Ubangiji. Amma idan kuma a cikin sahu ne kaga akwai takurawa, saboda watakila ɗan uwanka zai sujada akan rigarka ko ya kafa goshinsa a kai ko kuma wani makamancin wannan. Amma musamman dai mutum yana gida yana sallah shi kadai, ko ya makara yana sallah, ko shine liman, to sake riga ake sai a sake ta a haka. Idan an yi sujada duk ta zube ita ma a ƙasa. Haka annabi ya ce kada a naɗe gashi, kada a naɗe ainihin wato sutura. Duk wanda ya sallah bai ba wa kowace gaba hakkinta ba, wannan gaba sai ta tsine masa albarka har ya gama sallarsa. Allah kiyaye mu. روى البخاري عن حذيفة بن اليمان أنه رأى رجلا يصلي ولا يتم ركوع الصلاة ولا سجودها، فقال له حذيفة: ما صليت ولو مت وأنت تصلي هذه الصلاة مت على غير فطرة محمد صلى الله عليه وسلم. Wani bawan Allah, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito daga Huzaifa ibn al-Yamani, ya ga wani mutum yana yin sallah baya cika ruku'i a cikin sallarsa, baya cika sujjada a cikin sallarsa. Wa ya ganshi? Huzaifa ne ya ganshi, Huzaifa ibn al-Yamani. Sai Huzaifa ya ce da shi, da ka kuskura ka mutu kana irin wannan sallah, baka yin ruku'i mai kyau, baka sujjada mai kyau, da ka mutu akan hanyar da ba ta annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga ko iya asara akram kallah mutum ya mutu akan hanyar da ba ta manzon Allah ba. Wannan hadisin Imam An-Nasa'i da Imam Bukhari duk sun ruwaito shi, da Ibn Hibban da Imam Al-Baihaqi. Wa fi riwayati Abi Dawud annahu qala: منذ كم تصلي هذه الصلاة؟ Huzaifa ce, kai shekara nawa kai kana irin wannan sallah? Qala: منذ 40 sana. Yace shekara ta 40 ina wannan sallah. Qala: ma sallaita منذ 40 sanatan minhu shay'an. Yace wallahi shekara ka 40 yanzu ba kai sallah ba. Ma sallaita منذ 40 sanatan shay'an, shekaru 40 nan da suka wuce gaba ɗaya kai sallar banza. Walau mitta ala zalika mitta ala ghairi fitrati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Da ka mutu akan wannan yanayi, wallahi da ka mutu akan hanyar da ba ta annabi ba. Hadisi ne sahihi, Ibn Hibban da Imam al-Baihaqi suka ruwaito shi. La ilaha illallah. An ku gane hadisin nan? Mutum ne ya wayi gari yana yin sallah shekara 40 ba a daidai yake yi ba. Amma ina so, wato akwai abin da ke so ku mai da hankali a kai. Menene aka ce baya yin daidai, baya cika ruku'i, baya cika sujada? Ka duba mutane da suke ruku'i a sallarsu, ka duba mutane da suke sujada a sallarsu. Manzo Allah ya ce idan kai ruku'i dole bayan ka ya miƙe, ba doro ake ba, ya miƙe straight, bayan ka ya miƙe sosai, idan ka ya kalli inda za ka yi sujada, ko ya kalli ‘yan yatsunka guda biyu manya na ƙafa, shine zai baka accurate ruku'i. Sannan kuma kada ka naɗe gwiwarka. Duk wanda ya ruku'i ya naɗe gwiwarsa ya ɗan lankwashe, to ruku'in su bai ba. Gwiwan nan miƙe ta ake tar, gadon bayan nan a miƙe shi, a miƙe, kan nan kada a ɗaga shi ya kalli sama. Kagan ka kalli sama kana hango gaban ka kenan.
To ba ce kai haka ba ruku'i. Sannan kuma kada ka sunkuya ka leƙo na baya, shi ma ruku'in ka bai yi ba. To dole ya zama me ka yi shi a seti. Haka annabi ya koyar jama'a, saboda muhimmancin sallah manzo Allah mun bari fa ya hau, mun bari ya hau a aikace ya ce musu kun gani kun koya, suka ce kun koya. Sujada fa ya ce idan ka zo sujada aka ce gashi an yi bayanin gaban da zaka shimfiɗa su, dole sai kai tunani ka ga shin idan ka zo yin sallah a sujadarka waɗannan gabbai guda bakwai da annabi ya faɗa kana ɗora su akan inda annabi ya ce ajiye su, kana yi? Bayan wannan annabi ya ce kada ka matse tumbinka da gwiwowinka, kamar yadda muka aikata practically, ka buɗe a samu tsakanin cikinka da cinyarka a samu dabba za ta iya wucewa, ‘yar ƙaramar dabba, ko dai kaza ko zakara, ba ɗan tsako ba, yawwa babbar kaza, don an ji na ce kaza kar wani ya ɗauka ɗan tsako ake nufi, babban zakara ko ɗan akuya ɗan ƙarami ko zomo mai ɗan tudu shi ma ba ƙarami ba, dole a samu wucewar wata dabba. Don me? Don kada ka shaƙe. Amma mutum kaga yana sujada yana nishi saboda ƙafafuwansa sun danne cikinsa, bai ba. Buɗewa za ka yi sosai, buɗewa za ka yi sosai. Haka annabi ya ce kuma goshinka da hancinka mai da muka yi bayani ya taɓa ƙasa. Ga kuma addu'o'in da aka ce a cikin sujada da ruku'i. Huzaifa ya ga ikon Allah, ya ga yana yin sallah yake masa nasiha. Amma mu yanzu zaka zo mutum yana yin sallah ba daidai ba, ko magana ba ka yi mai ba, baka isa ma ka masa magana ba. In ka masa magana ma zai ce mala ina ruwanka da sallata, saboda tsabar jahiliya. Amma idan yana tafiya a motarsa kaga lambarsa ta kwance za ta faɗi, sai ka ce tsaya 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 tsaya, je ka gyara lambar motar ka za ta faɗi, kaka yi asarar dubu kaza. Zai ce Allah ya maka albarka, ce na gode, saboda wai ka taimake shi. Amma in baya sallah mai kyau, idan ya idar ka ce tsaya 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 tsaya, kaga wannan sallar da kake yi kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, in ba sa'a ba sai hauka da fada. Ya jama'a mu yi wa kanmu qiyamul laili. Kuma sahabbai suna da saraha, ba wani ɓoye ɓoye, ya ce wallahi da ka mutu kana yin irin wannan sallar, to da ka mutu ba a hanyar annabi ba. Yace shekararsa 40 yana yi, ba ruwan Huzaifa da shekara 40. So Allah ba ruwansa da shekarun da kai kana sallah fa, kai ka tabbatar kana yin sallah mai kyau. Kuma ba a iya gane sallah mai kyau jama'a sai an je makaranta. Da nan ne muke faɗa muna maimaitawa, masallatan unguwa, limaman unguwa, manya-manyan limamai na gari, ya kamata a sanya karatu ana karantar da mutane a masallatai. Masallaci ba an yi shi ne dan a zo a yi salloli biyar a tashi a rufe shi ba. A sa karatu, al'umma suna da hakkin a koya musu. To amma matsalarmu shine yawa-yawan masallatanmu a garin nan musamman na gargajiya ba a karatu. Kaga babban masallaci a gari, babban masallaci a gari, watakila a ƙofar fadama, ka tsaya kai tunani, ka ta zuwa bayan magariba zuwa isha'i, ba za ka taɓa ganin wani malami yana zuwa yana karantar da mutane a wurin ba. Babu darasi bayan asuba, babu bayan azhar, babu bayan la'asar, babu bayan magariba, kai nasiha ma wallahi ba a yi. To yaushe al'umma za su koyi addini ba kwa koyar da su a masallatai? Kuma buɗe makarantu a masallatai, karantar da mutane a masallatai, shine zai sa duk limamin da yake neman kujerar limanci sai ya yi karatu. Amma kun ƙyale su ba kwa kwamitin ɗinsu ku sa su rinka karantar da mamunsu. Shi sa kawai limami zai zo, tunda da ya zama liman shikenan sai shanta ke miƙe wuya. In akwai ɗan abin jin daɗi ya ta ƙiba yana ta tumbinsa, baya koyar da kowa komai. Ko tambaya ba za a yi ba, tambaya. Wani bawan Allah ya tashi a wani masallaci a cikin gari, Na iyaye ne da kakanni da yan uwa, shekara aru aru masallaci. Shi ya je wani guri ya ga ana ɗan darasi yana abin nan, sai ya ce ya tashi ya ɗan nemi izinin liman haka kamar sanarwa zai yi, ya ce akwai ɗan abu jawabi da Allah, ya ɗan tashi ce bismillah. Suka miƙe, sai aka je na inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa kaza wa kaza wa kaza. Yace jama'a assalamu alaikum, ina so in tunatar da mu yar kalma da za ta mana amfani. Daga cikin masallacin wani dattijo ya ce kai, ya ce waye wannan? Ya ce kar ka mana izala a nan, maza maza. Ya ce yau shekara nawa ba a taɓa wa'azi a nan masallacin ba, tafi can wajen masallacin ku je ku. Malam yaron nan dole aka tsayar da shi, dole ya haƙura. Dan Allah dan uwana, me laifi dan wani ya tashi ya tunatar da mu ga yadda ake rukuyi? Kuma duk karatun da muke karanta hadisan na annabi a masallaci yayi. Me yasa malaman gargajiya suke hana a karantar da mutane addini? Ku hana mutane su yi karatu. Idan an buɗe makarantu a unguwanni, su je a yi ta haɗa baki da su, su yaƙi masu buɗe karatun nan. DPO a garin nan sau nawa ana kai masa ƙaran wai an buɗe majalisi a unguwa, ana rikici da shi. Muta wallahi ba za su irgu ba. Sai ka je ai su malam wane, ai su liman wane, ai ba su yadda ba. To ba su yadda ba tunda shi baya karantarwa a masallacinsa, dole ko matasa sun zo sun buɗe a wani guri za su karantar, iyake su. Saboda suna ganin waɗannan matasan za su ɗebe jama'ar, suna ganin al'umma yanzu ilimi suke so, za su koma can. Su kuma ba su karantar da mutane ba, kuma suna ganin kamar wato it's late to cry a wajensu, kuma but it's not too late to cry. Ba su makara ba wallahi. Jama'a dole mu karantar da mutane addini. Shi yasa aqida Ahlus sunna ta ginu ne akan karatu. A rabu da mutane da abubuwan da suke yi, a zo a ba su ilimi, wallahi za su yi seti. To amma malam karantarwar ce ta yi kaɗan, ta yi kaɗan. Yau mun waye gari a garin nan, a garin nan ina gaya muku, a garin nan wallahi yara matasa suka buɗe a masallaci suna karan Qur'ani suke karantawa. Wallahi aka zo ana yaƙa sai da aka yi surin DPO. DPO. Mu wazifa za mu yi. Ka ji wani abin kunya aka na makalla. Su kuma yara suka ce mu gaskiya Qur'ani muke so a abin nan. Qur'ani, a karanta Qur'ani, iyaye su koya mana Qur'ani, malamai a zo a koya mana Qur'ani. Suka nemo malamin suka ce Qur'ani zai musu. Su kuma wannan suka ce a ba za a yi Qur'ani ba. Mu muna da ɗariƙar mu, muna da addinin muna da kaza da kaza da kaza. Aka su wurin DPO ana hira, ana tattaunawa, ya aka kowa ya kawo hujjarsa. Sai shi DPO ya ce wai wannan ku da kuke karanta Qur'anin nan daga ina? Suka ce annabi ne ya ce a karanta, Allah ne ya ce a karanta. Su kuma wannan fa ka ce ai suna yin ɗariƙar wane ne, Shehu Tijjani. Sai to shi DPO ba musulmi ba, sai ce who is Shehu Tijjani? Aka suka ce wani babban malami ne. Sai ya ce a ina yake, a wani gari yake? Sai suka ce ba ɗan Najeriya ba. Sai ce shut up. Ya ce za ku zo kuna mana addinin wanda ba ɗan Najeriya ba? Ya ce ba ka lura kai mai uzuri, shi ba musulmi ba ne. Ya ce a ku yanzu addinin na kuma ba na ɗan Najeriya ba ne ba? Ni nan na an kawo ni ne na kare hakkin 'yan Najeriya. Ya ce ku je ku yi ta karatu Qur'ani ku. Dan Allah ka duba wani abun kunya da kaskanci. Mala akwai fa wurin da fa ake yi, su yaran matasan suna karanta Qur'ani, su kuma wannan suna ta la ilaha illallah, su kuma wannan suna karanta Bakara, waɗannan suna yi sauti yana ta haɗuwa. Musulmi, musulmi, ya kamata ku sulhunta. Ilimi shine gaba. Zikiri ko a gidanka ai za ka yi, ko ba ka ba ne ba? In kana so ka je ɗakin matarka ka yi mana, ba wanda yake ganin ka. Masallaci kuma ku bari a karantar da mutane sunna, a ɗora su akan aƙida ta ƙwarai. Da wannan ne za mu samu seti. In ba haka ba kuma za mu ta shan wahala, kamar yadda yanzu ɗin ma muna nan muna ta shan wahala. Allah ya fi mana. To shine sai yake cewa Imam al-Hasan al-Basri yana faɗa, yabna Adam, ayyu shay'in ya'izzu alayka min dinika idza hanat alayka salatuka. Ya kai dan Adam, wannan wa'azi ne Hassan al-Basri yake, Kai ko menene zai girmama gare ka ya zama mai matsayi a gare ka yayin da sallar ka ta wulakanta a wajenka? Wa anta awwalu ma tus'alu anha yawmal qiyama, kuma ka sani cewa abu na farko da za a tambaye ka ranar kiyama ita ce sallar ka, kama taqaddama min qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata daga maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm alaihi yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Abin na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashin kiyama a cikin aikin sa sallarsa. Fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha. Idan sallah ta yi kyau ya rabauta ya kuma kubuta. Wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Idan kuma ta lalace to ya taɓe yayi hasara. Fa in intaqasa min al-faridati shay'an, idan farillaka wani abu ya tawaya a ciki, yaqulu Allah ta'ala, Allah zai ce unzuru hal li abdi min tatawwu'in, ku duba shin bawana yana da wani tatawwu'i. Fayukmilu bihi ko fayukammalu bihi man taqasa min al-farida, a cika masa abin da ya tauye na daga farilla. Thumma yakunu sa'iru amali kadhalik, sauran ayyuka ma sai su zamanto kamar haka. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin, Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi. Kenan anan fayanbaghi lil abdi an yastakthira min an-nawafil hatta yukmala bihi man taqasa min fara'idihi, wa billahi tawfiq. Yana da kyau inji Imam Zahabi bawa ya yawaita yin nafilfili dan ya kammala abin da ya tauye daga cikin farillarsa. Abin da ake nufi ya koyan uwana, bayan sallah ta farilla guda biyar, bayan azumi na farilla na Ramadana, to akwai kuma nafilfili na sallah bayan azhar ko kafin azhar, bayan azhar, kafin asubahi, sannan kafin la'asar, bayan magariba, bayan isha. Wannan nawafil da kuma qiyamul laili ku yawaita yin su, saboda idan aka zo maka hisabi ranar tashin kiyama sai aka samu farillan nan cikin sallolinka wata ta samu matsala, ta samu tasgaro, ba ta cika ba, sai Allah ya ce da mala'iku, ku duba mun shin bawan nan yana sallan nafilfili? Yana da nafilfili na bayan magariba da yayi su? Yana da na bayan isha'i da yayi su? Yana da na kafin asubahi da yayi? Yana da qiyamul lailin dare da yayi? Sai a ce eh. Sai ce to ku ɗebo a cika ta masa farillar da irasa. Wato wannan shine sirrin yawaita yin nafila. Kaga farillan nan da muke babu garanti, wataƙila tsautsayi ya sa ka je ka bi wani liman ɗan gada-gada, ko ba haka bane ba, ya je ɓaran muku sallar ku a kiyama a zo a rubuta maka babu. Wataƙila kai kanka a gaggauce wata rana ana jiran ka za ku je wani guri baka samu nutsuwa ba, Allahu akbar, Allah sami Allahu liman, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, mu tafi. Kai gaggawa ka gama, kuma wallahi muna yi malam. Wani uzuri yakan zo ya gindaya, watakila a airport ne jirgi zai tashi, kai maza maza kai sallah, yana iya faruwa. Watakila kasuwa ne, wata ta zo za ta yi sayayya a shagon ka, tana cewa mu in ba zai gama sallan nan ba mu tafi mu je shagon gaba, kai maza ka zaka kammala, yana iya faruwa, ko ba ka bane ba. Watakila a'a za a fara salari ne, a'a za ku yi tafiya ne, a'a gwamna ne kira ka, a'a mai gidanka ne kira ka, kuma kana sallah, a'a waye, mutum ya zo ya gaggawa. Yana irin wannan incidences suna faruwa da yawa, la tu'addu wa la tusa, sai mutum ya sallar a gaggauci. Kai da kanka idan ka je gida ka tuna irin wannan sallar sai ka kai gaskiya baka yi wa kanka adalci ba. To wannan shine idan an je kiyama sai a duba nafilfilin ka sai a cika ta, to baka yi. Kai kullun an yi magariba da an yi yanda ka san an soke ka a masallacin ku haka kake tashi put ka miƙe ka tafi. Isha'i ba ruwanka da nafila, kuma a gida da mun ka kwanta kamar doya baka tashi sai an mirgina ka. Hakan azumi bayan Ramadana din ana buƙatar nafilfili, yawmul khamis, yawmul ithnain, Litinin, Alhamis, a duk wata ayi azumin nafila ƙwaya uku, azumin Arfa, azumin Ashura, Tasu'a, azumin sitti Shawwal, azumin ayyamul bidi 13, 14, 15 a ƙarshen a cikin kowane wata, fararen kwanaki lokacin farin wata, duk ana azumtan waɗannan. Da su ne za a duba bayan ladansu. Idan Ramadan ɗinka tana da matsala to sai a ɗauka a kammala maka. To amma ya ɗan uwana idan baka yi fa, akwai wanda fa wallahi azumi daga Ramadana sai Ramadan, insha Allahu Baya azumin Alhamis ko Litinin, bai taba yi ba kuma baya gabansa. Idan wani yana yawa ta tsallewa ne akwai ta yanzu malam har azumi kike nafila, da Allah ka mana addu'a Allah samu a danshin ku. Eh, waya shi yana ga shi ya ƙetare bai zai ba. To wannan din sai ya riga ka wucewa wallahi wallahi a kiyama sai ka ganka a gosulo, abokin ka ya zo yana maka na yi gaba, wallahi sai ka ci sa aka iso shi. Kuma ko aljannar aka je tasa daban ce da taka. Kwarai da gaske Imam Tirmidhi ya rawaito mana hadisi a aljannan ma darajat ne. Haka ɗauka dan an shiga aljanna wai kowa da kowa ɗaya ne. Ina akwai VIP, akwai first class, akwai waye, akwai wa, duk abin da ka sani ba akwai. Ayo ai malam shine adalci. Yanzu wani malam za ga yau ɗin nan wani sai ya kusan rabin dare zai yana sallah, wani kuma ya kwana yana bacci. Ka hada su? Na'am, duk musulmi ne, ba matsala, yan aljanna ne. Wani in ya zo baya da sadaka taimako yake bayarwa sosai, wani kuma ya ce kai akwai yan nauyi, akwai matsaloli, kaɗan zai bayar. To kai ka hada su? Shi yasa Allah ce fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A cikin wannan masu tsere su tsere. Babin ƙarshe, uqubatu tarikul jama'a, uquba ga wanda ya bar sallar jam'i. Allah ka kuɓutar da mu. Wa fi uqubati tarikus salatil jama'a as-salati jama'a ma'a al-qudra, akan uqubar wanda ya bar sallar jam'i kuma yana da iko. Allah yana cewa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Wannan aya da aka kawo ta a cikin suratul Qalam ya ce wa dhalika yawmal qiyamati yakshahum dhullatun nadama. Ranar tashin alkiyama tozarta na nadama, wulaƙanta da nadama shine zai lulluɓe waɗanda suke masu tozarta yin sallah da ƙin yinta. Wa qad kanu fid dunya yud'auna ila sujudi, a duniya ana kiransu zo su yi sallah, shine as-sujud a nan, amma ina ba sa yi, wahum salimun. Yani ila salati al-maktubati bi adhanin wa iqama, ko bil adhani wal iqama, a kira sallah ta da iqama suna ji, amma wallahi ba za su zo ba. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyab, fassara aya yake kanu yasma'una. Sa'id ibn al-Musayyab cikin tabi'ai yake cewa waɗannan mutane da za su shiga wulakanci da tozarta a kiyama, ana kiran hayya ala salah, hayya ala falah, suna jin ladani yana tai, fala yujibuna wa hum asihha'u salimun. Ba za su amsa ba kuma lafiyarsu ba abin da ya same shi ne salimun. Su ki yud'auna ila sujud, ku zo ku yi sallah, yani ana musu kiran sallah, ba su da rauni, ba su da ciwo, ba su da matsala, amma ba za su zo ba. Ka'abul Ahbar yake cewa wallahi ma unzilat hadhihi al-aya illa fil ladina takhallafu anil jama'a. Wallahi wannan ayar ba a saukar da ita ba sai dan bayanin masu kin zuwa sallar jam'i, wanda ba sa sallar jam'i a anguwarsu, ba sa sallar jam'i a kasuwarsu, ba sa sallar jam'i a ma'aikatarsu, ba sa sallar jam'i a duk inda suke. Su dai musulmi ne amma su kadai suke sallah. Akwai wanda za ka tsaya ka duba shi a unguwarku karab kacab, babu masallacin da yake zuwa. Ka bi shi a ma'aikatarsu karab kacab, ba da inda yake zuwa yana sallah. Ka bi shi a kasuwarsa, a shagonsa yake sallah, baya zuwa. Kiran sallah ba da shi ake yi ba, in an kira ma baya jin shi aka kira. Fa ayyu wa'idun ashad wa ablag min hadha liman taraka salata fil jama'a ma al qudrati ala itiyaniha. Wani irin narkon azaba ne yafi tsanani, yafi kaiwa matuƙa irin wannan wanda yake yana da ikon yin sallah a cikin jam'i amma ya ƙi zuwa. Ka ji da kyau ɗan uwana, da kai ake, ni ma da nake magana ɗin nan da ni ake. Ina da iko na ƙi zuwa jam'i, kana da iko lafiya ka kalau ka ƙi zuwa jam'i, kana ji. Wa amma min as-sunnati fama thabata fi sahihaini, a cikin sunna ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yana faɗa ku ji, laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam thumma amura rajulan fa ya ummu an-nas. Haqiqa wallahi na himmatu na yi umarni a tayar da sallah ayi iqama, Sannan in umarci wani mutum ya yi wa mutane limanci. ثم أنطلق برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة في الجماعة. Sannan in tashi in tafi tare da mutane da ke kusa da ni ko wanda suke tare da ni, suna tare da ɗauri-ɗauri na itace. Mu tashi mu tafi mu je mu tarar da mutanen da ba sa halartar sallan jam'i da kayan itace. Fa uharriqa alaihim buyutahum bin nar, in je in ƙone gidajensu da wuta. Manzo Allah ya ce shine hukuncin su, zan bi su gida gida. Malamai suka ce wai yanzu abin da ya kai ga manzon Allah shi din ya haƙura da yin sallar jam'in a masallacinsa, ya naɗa wani ya limanci, ya sa a yi dakon itace a tafi gidajen waɗanda ba sa zuwa jam'i, masu kwanciya a gida, masu zama a gida, ba sa fita jam'i. Annabi ya ce in bunka wa gidan wuta. Kana jin ƙaramin aiki ne? Inda yanzu ne sai a ce ya ɗebi fetur ya tafi. Ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi, ya habiballah, fansaka ya manzan Allah, babana da mahaifiyata, ina ma da ka zo wannan zamani kai ga ikon Allah, ka ga al'ummarka, ka ga al'ummarka. Malam, saboda rauni malam ta kai ga yanzu a wasu wuraren mutumin da yake zuwa yana yin sallah biyar kullum, wato zuwa ake a sa masa security a wasu ƙasashen, ana masa wallahi kada Allah ka mana wannan tsarin ƙasar nan. A cikin ƙasashen Laraba, wannan ƙasashen musulmi, akwai inda ake sa wa mutum security, yan SSS su rinka bin sa in mai zuwa sallah biyar ne kullum. To wannan tero ne, yana cikin terrorist. A zo a yi ta kama su. Sun kafa doka cewa kuma a daina barin masallatai ya abu ɗaya mutane su zo su zauna suna karatu. Sun yi sallah a rufe, kowa ya tashi ya tafi. Wallahi akwai inda ba sa bari ma a kira sallah a ƙasashen musulmi. No, no, no disturbance, wai takurawa ne. Ƙwarai kuwa, na sha faɗa na mimita, ko a nan Abuja akwai inda anguwannin da ba a kira sallah. A nan mu ma a ƙasar nan suna nan 'yan ta'adda sun samu gindin zama, daga nan za su rinka fitar da tsare-tsaren. Wai wasu suna cewa za a yi yanzu tsare-tsare manya-manyan biranen Najeriya, za a zo a sake gina wasu garurrukan birane waɗanda gaskiya ba za a kawo tsare-tsaren na ita kiran sallah, manya-manyan masallatai ana kiran sallah na da mutane. A duk wanda zai je kiran sallah ya je cikin gari ya abin nan sauransu. Malam, akwai inda ake wannan, kuma ina gaya ma akwai mutanen da suke da wannan tsarin. Wani bawan Allah yake gaya mun, yake cewa wani ya zo neman haya a wata unguwa, ai zai sai gida kai, ya ga gida mai kyau, ya yi masa location, ya yi komai, ya yi mashi daidai. Ya zo an gama za a lale za a biya kuɗi, ya zo dubawa, yana dubawa sai wata rana ya zo sai ya ji kiran sallah a bayan gidan shi, ya ga wani tafkeken masallaci, ya ce wai, ya ce ina, ya ce ai ciniki ya tashi, ya ce ina, ya ce ai ba na son gida kusa da masallaci, ina za su tashe ni ina bacci, za su takura mun kullum binif sau biyar, kiran sallah biyar, Allahu akbar, ladan yana maka ihu kana abana ina. Wallahi tallahi cinikin da ba a yi ba kenan ya fasa. Ku ji da kyau da babban baki da wasali, kuma dan uwanka ne musulmi ya karam kallah, in yayi wasa ma kai wasa sai ce kai kafiri ne ma kai, in ya ga dama. To yanzu wannan akram kallah shine zai kwanta gidan sai fita sallah, sai zai fita ba. To sai dai mu yi ta addu'a kada Allah ya kawo mu irin wannan lokaci mu gani, kuma Allah ya karye wannan tsarin. Ba zai yi alkawarin zai kona gidan wani ba, wala ya tawa'adu bi harqi buyutin bin nari illa ala tarki wajibin. Annabi ba zai ce a je a kona gidan wani ba in dai ba wajibi aka bari ba. Ma fil buyuti min adh-dhurriya wal mata', duk da cewa a cikin gidajen nan akwai zurriya akwai kayayyaki. Wa fi sahihi Muslim anna rajulan a'ma ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. A cikin sahih Muslim ya zo wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makaho ne, ya ce ya manzon Allah bani da dan jagoran da zai ja ni zuwa masallaci. Wa sala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu an yusalli fi baitihi فرخص له، فلما ولى دعاه فقال هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال نعم. قال فأجب. رواه أبو داود عن عمرو بن أم عن عمرو ابن أم مكتوم أنه أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن المدينة كثيرة الهوام والسباع، وأنا ضرير البصر الشاسع الدار، أي بعيد الدار، ولي قائد لا يلائمني، فهل لي رخصة أن أصلي في بيتي؟ فقال: هل تسمع النداء؟ قال: نعم. قال: فأجب، فإني لا أجد لك رخصة. Sahih Muslim ya tabbata hadisi, wani mutum makaho, akram kallah, makaho da baya gani, ya zo wajen manzan Allah ya ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ni makaho ne, ina da wato ba ni da ɗan jagora, jagora mai riƙe masa sanda da zai kai shi masallaci, ba ni da shi. Ya manzan Allah, ina neman kai min rahusa, ka sauƙaƙa min na yi sallah a gidana. Sai manzan Allah ce, an maka afuwa, ka je kai sallaka a gidanka tunda baka da ɗan jagora. Falamma walla da'ahu, yayin da ya juya baya, shi makahon yana tafiya, shi ya samu rahusa ko, sai annabi ya ce dawo. Sai manzo Allah ce, hal tasma'un nida bis sala? Kai kana jin kiran sallah? Kak wato makahon nan da ya tafi yayi nisa, watakila da ya sha, to ba za su yi ƙarya ba, sai ce na'am, ina ji. Sai manzo Allah ce, to fa ajib, to sai ka amsa kiran sallan nan. Ko makaho ne aka kira sallah, wallahi sai ya fita. Ba irin ka ba kai da ana kiran sallah zaka ce hajiya ƙara mun bargo. Eh, ƙwarai kuwa, wani ma ce zai rufe mun wundan nan da Allah, karan kiran sallah yana damuna, rufe mun wundan. Ko yayanka suna baba an kira sallah, cewa ina zuwa ku je. Makaho annabi ya ce fa ajib. A wata riwayar ta Abu Dawuda, dan gidan Abdullah bin Ummi Maktum shine zo yake ba da labari, a Ibn Ummi Maktum shi yazo yake ba da labari, yace ya manzan Allah, a Madina akwai yawan kunami, akwai yawan wato dabbobi masu cutarwa irin su kerkeci da kuraye da sauransu a wancan lokacin. Ni kuma makaho ne, gidana kuma shasi'ud dari, mai nisa ne daga masallaci. Wali qa'idun la yula'imuni, kuma ina da dan jagoran da bai dace da ni ba, ma'ana dan sakaci ne, jagoran na bai da kirki. Fa hal li rukhsa, ina da wata rahusa in yi sallah a gidana? Sai annabi ce kai kana jin kiran sallah? Sai ce ƙwarai. Manzo Allah ce tufajib, sai ka amsa. Fa inni la ajidu laka rukhsa, ni kan ban samu maka wata rahusa ba, sai ka zo. Fa hada rajulun darirul basar shaka ma yajidu min al mashaqqati min maji'ihi ila al masjid wa laysa lahu qa'idun yaqudu ila al masjid, wa ma'a hada lam yurakhis lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati fi baiti, fa kayfa biman yakunu sahih al basar saliman saliman la udra lahu. ولهذا لما سئل ابن عباس عن رجل يصوم النهار ويقوم الليل ولا يصلي في جماعة ولا يجمع، فقال: إن مات على هذا فهو في النار. Imam Zahabi ya ce yanzu wannan mutumin makaho ne, ya kawo kukansa wajen annabi cewa yana cikin wahala da kunci kafin ya zo masallaci, kuma ba shi da ɗan jagora da zai jagorance shi, ko kuma ba da ɗan jagora na ƙwarai. Amma duk da haka manzala bai masa rahusa ba cewa ya sallah a gidansa. Yaya mutumin da yake lafiyarsa kalau, idansa yana gani, sahih albasar, saliman la udra lahu, lafiyarsa kalau, bayi da uzuri, yaya zai zauna a gida baya zuwa jam'i? Jama'a, wannan fa bulala ce ga masu yin sallah a gida ba sa jam'i. Yaya mai lafiya zai zauna baya jam'i? Shi yasa aka tambayi Abdullahi dan Abbas, wani mutum kullum yana yin sallah da rana, sallah sallah da daddare, sallah sallah, amma fa baya yin sallah a cikin jam'i, baya zuwa sallar juma'a, baya sallar jam'i, baya zuwa juma'a, wala yujammi. Sai an Abdullahi dan Abbas ce duk in dai ya mutu a wannan yanayi, ka lura malam, sallah yake da daddare, da rana ma ya ta sallah shi shi kadai, amma baya zuwa jam'i, kuma baya zuwa sallar juma'a, duk taro na jam'i baya zuwa, in dai na sallah ne baya zuwa. Abdullahi da Abbas ce in ya mutu a wannan yanayi dan wuta ne.
Saƙon shine duk wanda baya zuwa jam'i ya mutu, malam, dan wuta ne. Hai malam, abun ba daɗi, zancen yana da nauyi, akwai haɗari, akwai haɗari matuƙa. Wa qala Abu Huraira: li an tamtali'a udhna ibn adama rasasan muzaban khairul lahu min an yasma'a nidaa wa la yujibu. Abu Huraira yake cewa wallahi a cika wa mutum kunnensa da harsashi, a cika masa kunnensa da harsashi ko da dalma, narkakkiyar dalma, shi ya fi masa alheri akan ya ji kiran sallah amma ba zai amsa kiran sallan ba. An ruwaito daga Abdullahi dan Abbas har yanzu yake cewa manzo Allah yana cewa man sami almunadi bi salati falam yamna'ahu min ittiba'ihi udhr. Duk wanda ya ji mai kiran sallah ba wani uzurin da ya hana shi ainihin wato zuwa masallaci ba. Aka ce wa mal uzur ya Rasulullah, me uzurin ya manzo Allah? Ya ce khawfun aw maradun lam tuqbal minhu salatu allati salla, yani fi baitihi. Hadisi Abu Dawud ya rawaito shi da Ibn Majah da Ibn Hibban. Albani ya inganta shi a cikin Da'iful Jami'. Ya inganta shi kan banda lafazin wa mal uzr din, ya ce sahihi ne banda wa mal uzr din. Ku ji wannan hadisin malam. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya ji kiran mai kiran sallah babu wani abu da ya hana shi ya bi wannan kiran sallah ya je yi sallah, to wallahi ko ya sallan Allah ba zai karɓa ba. In ya sallah a gidan shi ba uzuri, haka kawai ya zauna yi sallah. To me uzurin? Tsoro. Me tsoro? Yana jin tsoron wani yana bin sa bashi, in ya je za a kama shi a masallaci. Malaman fiqh sun ba da fatawa cewa duk wanda ake bin sa bashi a masallaci ya tabbatar mai bin sa bashi zai zo ya tarakkubin sa, to ya haƙura da jami'in. Ai ƙwarai da gaske. Kuɗi yake banka, ya bincika ina kake, ya je da safe an ce kullum kai ƙarfe 4:30 ma ka fita. Tsuntsu sarkin sammako. Yaushe kake dawowa da daddare? Wallahi duk makota ba wanda isa ce ga ranar da kake dawowa. To a ina kake sallah? Ce amma ana ganin kana zuwa wani masallaci sallah bayan la'asar ko da magariba ko da isha'i. Sai aka samu labari ya zo maka cewa mai bin ka bashi ya je ya seta, zai zauna a masallaci da yana jan carbi yana lura, kana zuwa zai sa a naɗe ka. Da ka ji labari aka ramaka Allah ka haƙura da jam'in, ya halatta kai sallah a gidanka. Malam ka duba musulunci da sauƙi. Ai ƙwarai da gaske, da ka ji dugu-dugu akwai matsala, in dai tsoro ne to ka haƙura, ko rashin lafiya. Allah ya mana afuwa. Imam al-Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak daga Abdullahi dan Abbas ke cewa manzo Allah yana cewa salasatun la'anahumullah, mutane uku Allah ya tsine musu. Man taqaddama qauman wa hum lahu karihuna, wanda ya wuce mutane limanci ba sa son sa, liman din dole kenan, ina ruwan sai kai. Kaje wai ana rikici ne da wani liman in ya zo wuce sai ya ce malam sai kai wallahi, sai na sha Allah. Da ba dan hadisin da'ifi ba ne da kaji jiki. Duk wanda ya wuce mutane yana musulmanci ba sa son sa, to la'anta ce. Amma hadisin da'ifi ne, Albani ya ce da'ifi ne, da'iful isnad. To amma me ma'anar zuwa ba a son ka sai kai, ba sa son ka hakura mana, in dai ba akwai wata manufa ta duniya ba. Ba kwa so a shikenan, eh ya fi sauƙi ya karama kalla, ba wani damuwa, ku sa wanda kuke so. Abubakar wata ran manzon Allah ya makara bai zo ba, ya je sulhu ne, aka jira aka jira bai zo ba. Sai Bilal ya zo ya same shi ce ya Abubakar Siddiq, ko za ka yi mana sallah? Manzo Allah bai samu zuwa ba. Sai ce in shi itum, in kuna so, eh idan kuna so sai muku, in ba kwa so ba ku sa wani ya yi muku. Me ya zafi? A zo ana faɗa liman da na'ibi, shi liman ya riƙe wuta ya ƙi ba wa na'ibi dama. Ko ana faɗa liman da ladan, shi ladan yana zargin liman ana kawo ‘yan sadaka baya tunawa da shi, shi an bashi da ihu da yawan ya ce ni ban fi kama wahala ba, in ji ladan. In tambaye ku, a tunaninku da ladan da liman wa ya fi falala? Ladan.
Shine nassi ya zo aka yi ta magana akan falalarsa da matsayinsa, kuma wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Shi ya fi falala, suka ce ladan ya fi. A masallacin da kake ganin ladan da kake ganin sa banza banza ya fi ka. Kun yadda ko? To, ya za a yi da masallacin manzon Allah da Bilal? Haka ne mana. Ku ba na tambaye ku nace kun yadda, kuka ce kun yadda. Nan kan ba jawabi ko? Eh? Special ne ko? Shine wasu malamai suka ce kar ma ku sake wannan magana. Ya za ka haɗa ladan da liman? Ladan ya fi yake bin liman? Liman fa gaba ɗaya fa kowa a bayan shi yake. Suka ce ko manzon Allah kullum yana zaɓen abin da yake afdal ne. Suka ce a'a, ai ladan ya fi liman. Suka ce shi manzon Allah yana da wani kes ne na daban, saboda shi shugaba ne ya shagaltu da harka ta shugabancin mutane, sulhu da wane ne da wane ne, so wata ran ma za a zo kiran sallan ko baya nan ko na makamanci wannan, nauyi ya masa yawa sai ya wakilta wani. Me yasa bai yi kiran sallan ba? Wai dan kiran sallah bai da matsayi ba. A'a, kiran sallah yana da babban matsayi, to amma shagulgula nauyi ya masa yawa, shi yasa baya kiran sallah. Shi yasa aka samu riwaya Umar yana cewa wallahi da ba dan nauyin khalifanci ba da na zama ladan. Umar dan Khattab yake faɗa. To wannan ribar kafa ne, mu tafi. Wa imra'atun batat wa zawjuha sakhitun alaiha, da matar da ta kwana mijinta yana fushi da ita. Wa rajulun sami'a hayya ala salati hayya ala falahi thumma lam yajib, da mutumin da ya ji hayya ala salah hayya ala falah bai amsa ba. Ali bin Abi Talib yake cewa la salata li jaril masjid illa fil masjidi, makocin masallaci bai da sallah in dai ba a cikin masallaci yayi ba. Aka ce wa man jarul masjidi, waye makocin masallaci? Sai Aliyu ya ce man sami al-adhana, wanda ya ji kiran sallah. Wannan riwayar ta magana Aliyu isnadi ne sahihi, wancan kuma hadisin na Tirmizi ne bai inganta ba, Albani ya raunana shi. Matar da ta kwana mijinta yana fushi da ita, ita ce matar da ta kaurace wa mijinta, ko matar da ta yi wa mijinta wato ta gaya masa bakar magana, ko ta wulaƙanta shi, ko ta tsorata shi kamar yadda ake. To ku yi haƙuri, insha Allah wata mai zuwa in mun zo mun ga mun gama wannan tariku salati, sai mu dan broshin wannan kawai mu kammala, sai mu shiga man'u zakati, magana akan hana zakka. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan bawan Allah yana afwan. Wannan yana tambaya kamar haka cewa malam da Allah a yi bayani akan afwan kafin nan kuma masallaci suna neman taimako fi sabilillah don ci gaba da gudanar da wannan masallaci mai albarka da kuma wannan karatu mai albarka. So yan uwa su taimaka fi sabilillahi, su ba da abin da Allah ya ba su don su karɓa a kiyama. Ku jefa ɗan abin da za ku taimaka waɗannan bayan Allah don kula da wannan masallaci da kuma salloli da ake. Wannan ya ce akramakallahu, da Allah a yi bayani akan tsayawa a sahun gaba. Wanda ya tsaya a sahun gaba ladansa ya fi yawa ne ko kuma dai kawai kowa da kowa ma duk ladan ɗaya ne? Ya ce don ni na ga wasu masallatan suna ɗan ajiye wata alama a sahun gaba, ko su sa hula ko dai wani abu. Malam, hakan a hadisi ne ko aya? Na farko, hadisi ya zo ya tabbata cewar sahun gaba shi ya fi kowane sahu falala na maza, na mata kuma na ƙarshen baya shi ya fi falala. Shi na mata saboda sahun farko yana dab da sahun maza, gudun fitina, kuma ana samun waɗanda za su yi sujada wandan su ba shi da kyau ko mayafin su ba shi da kyau, musamman a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda rashin wadatar sutura. To sai Annabi ya ce na bayan can yafi.
Na maza kuma na gaba yafi. To mu yanzu kaga nan na gaban din yafi. Manzo Allah ce da kun san falalar sahun farko da kun yi ƙuri'a, kun yi voting don ku samu sahun farko. So yana da kyau mutum ya zo masallaci ya yi ƙoƙari ya samu sahun farko. To amma wannan baya nuna kuma ka zo ka matse mutane. An riga ka zuwa ka zo ka shiga sai ka takura wa mutane, a hana mutane ruku'i mai kyau da sujada, wannan ba daidai ba ne. Sannan waɗanda suka sa hula, ya halatta mutum ya kama sahu ko ya sa alama a masallaci idan misalin ya zo da wuri, uzurin shiga banɗaki ya kama shi, ko an kira shi a waya, ko ya fita zai tofar da yawu, ko wani yana masa magana, in dai yana nan kusa da masallaci ya sa hularsa ya bari don ya je ya biya bukatarsa ya dawo, wannan ya halatta ba laifi. Amma mutum ya zo ya kama wuri kurin ya tafi kasuwarsa, ya san ana karatu, sai ya zo daga yin la'asar a nan ya sa hularsa sai ya tafi kasuwarsa, sai bayan magariba sai ya taho, ko da magariba ya taho a nan, kaga wannan akwai cutarwa, wannan bai halatta ba. Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce malam Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kai malam gida lafiya. Ce malam da Allah a ƙara mana bayani akan ta ina ya kamata a fara yin sahu a masallaci. Za ka ga wasu suna fara wa ta tsakiya, wasu kuma suna fara ta farkon masallaci. Menene ya kamata? Wanda suke fara sahu ta tsakiya damar liman su ne a daidai. Yanzu idan kun zo za ku fara yin sallah ku biya kuke can kuke koma farkon masallaci? Kaddara mun zo za a yi sallah da ladan da liman ne kawai suka zo, duk kowa ya makara, ya za ta da sallar? Ba a nan za su yi ba, ladan zai tsaya a damar liman ba ne? Idan wani ya zo ba karuwa zai sai liman ya gaba ba? Idan wani ya zo zai bi wannan sallar zai faro ne daga damar masallaci? A'a, to kenan ka kula, ba a fara sahu daga damar masallaci, ana fara sahu ne daga tsakiyar masallaci damar liman. To daga nan sai a riƙa kara, wannan ya jona, wannan ya jona, wannan ya jona, wannan ya jona. Idan sahu na biyu ya cika za a daɗa dasa sabo, to shi ma sai ya tsaya setin damar liman sai ya kafa. Wannan shine sunna kuma shine abin da ya tabbata a shari'a. Wannan yake cewa assalamu alaikum. Don Allah malam, bayanin da manzon Allah ya akan makaho na zuwa masallaci cewa idan yana jin kiran sallah ko shi makaho ne sai ya amsa kiran sallah. To a nan malam yaya maganar bebe da kurma? Shi kuma kaga ai baya jin kiran sallah. Kenan yanzu kurame babu sallar jami'a kansu? Bebaye babu sallar jami'a kansu? Irin wannan tambaya ce mai kyau, kuma kaga tambaya ce akan gaba daidai kenan. Ma sai wani wata ko? A nan gurin ya ku ‘yan uwana, yanzu mun samu wani zamani da ya canja ba irin na da ba ne. A hannunka akwai alamar lokacin sallah, in dai akwai agogo kuma akwai waya da zai nuna masa lokacin azahar ta yi, la'asar ta yi, magariba ta yi, isha'i ta yi, to kaga sallah ta wajaba a gare shi. Wannan larura na rashin ji bai ɗauke masa nauyin ya ji jam'i ba. Amma da zai wayi gari bai da waɗannan abubuwan gaba ɗaya, kuma shi bai san an kira sallah ba, Allah bai zai kama shi da laifin me yasa bai je jam'i ba. To kenan kurma da bebe shi ma akwai wajibcin zuwa jam'i a kansa, tunda ko yana da agogo, yana da waya, yana da abin da zai nuna masa lokaci. Wallahu alam. Tambaya ta a nan inji wannan yake cewa wani lokacin wato a wasu masallatai akan samu rashin yalwar sahu ta yanda idan an zo sujjada gadon baya baya miƙewa yanda ya kamata. A lura da wannan, Allah ya saka malam da alkhairi ya mai da kowa gida lafiya. To kaga wannan ai yana da kyau shi ma duk lokacin da za a fidda sahu a masallaci a rinka fidda sahu a yalwace, a daina yin sahu gab da gab a matsayi a takuri. Na farko wajen cika sahun ba fa sunna ba ne ku fahimta, kuma ba kar mutane su ɗauka wani tsanani ɗin na wani lokacin abu ne mai kyau. Ga mutane dan an ce falalar sahun farko sai a zo a cakuɗa a sahu na farkon nan a matse, wani sahun fa za ga gaba ɗayan sai yake juyawa saboda tsabar an matsu. Mutum ba zai iya tsayawa tsaf ba, dole a kaikaici haka ga mutum yana Allahu akbar a haka saboda kafaɗa ɗan uwansa tana nan ɗinsa. Wannan ba daidai ba ne ya ku yan uwana, ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata mu gyara.
Kuma masallatai ku daina bari ana matsewa, a yi daidai gwargwado yadda za ka iya sujada baka takura ba, za ka iya yin ruku'i baka takura ba. Wannan shine. Sannan kuma idan an zo gina masallatai a yi sahun nan a yalwace, a daina matsewa. Babu laifi idan sahu ya yi kaɗan a yi a waje, ba shi kenan ba, abu ne mai sauƙi a yi. Allah ganar da mu. Wannan ce malam, ya halatta mutum ya bi miskini sallah kamar makaho ko gurgu ko kuturu? To sai in tambaye ku, idan makaho shi kaɗai ya yi sallarsa ta yi? Gurgu in ya yi sallah ta yi? Kuturu fa ta yi ko? To malamai suka ce duk mutumin da shi in a karan kansa ya yi sallah ta yi, to in wani ma ya bi shi ma ta yi. To kenan ya halatta abu gurgu, abu kuturu, abu makaho sallah a wannan babi na farko kenan. Amma akwai maganganu na malaman fikihu, Allah ya musu rahama, suna faɗa cewa an so limami ya zama mai cikakkun gabbai, kada liman ya zama gurgu ko ya zama masaki ko ya zama mai rauni. Makaho kam yana ma limanci a lokacin annabi ma, manzo Allah yana tafiya ya bar Abdullah bin Ummu Maktum a matsayinsa na makaho yana limanci. A yanzu ma in ka je aikin hajji, duk arfar da za ka yi, limamin da yake maka limanci na duniya hudubar Arfa makaho ne. So ba a ce wai makaho bai zai limanci ba. Wasu makafin ma ba sun fara da Qur'ani ba. Akwai makahon da wata rana je masa musamman nace a kai ni masallacinsa, subhanallah, Qur'ani dai a bakin wannan mutumin ba magana. Shine mutumin da zai zo ana sallar tarawihi tun daga farkon suratul baqara har kula uzu bi rabbin nasi, ko tari baya yi, baya bata ko ɗaya. Wannan wani abu ne sananne kawai. Daman maganar ma wai ana bin sa sallah wai a ce wai ya bata ma babu wannan zancen. Kuma malam in ka je da ke zuba Qur'ani ne da ka san wato shine Jibril ya zuba Qur'anin nan malam. Allah ya bashi, ka je ga masallacin da ake cika so a Masar. Ni ma zuwa ne na ɗanɗano na dawo. So kaga wannan yana nuna mana wani abu, ashe idan mun taimaki makafinmu za su yi karatu, ko ba haka ba ne ba? Mu ne a nan muke barin makafinmu cikin jahilci. Kuma makaho fa ya kamata ku sani cewa kwakwalwar makaho ba iri ɗaya bace da kwakwalwar ka kai. Da Allah ya cire musu ganin nan sai ya ɗebe ganin, basirar ganin gaba ɗaya zuba musu ita a cikin ƙwaƙwalwa. So abinda makaho zai riƙe shi yanzu yanzu ɗin nan wallahi ba za ka iya rikewa ba. Amma ka duba yadda aka ci gaba a duniya, makafi suna karatu suna yin komai, amma munan a baya kawai da ɗanka ya zama makaho shikenan ya zama shikenan a disable ɗin da ake faɗa. Wai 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 sai dai a tura shi je bara ko ya je roƙo. A dan me? Ana koya musu Qur'anin nan da sauti da komai, kuma su karanta Qur'anin nan, su karanta shi, kuma a rubuta musu shi su karanta. Yanzu wannan dan uwan da ya gama gashi nan, wannan malamin nan da ya yi mana tafinta na kuraman nan gashi nan, duka duka bai fi yan satuttuka ba, jiya ya kamo a masallaci ya rubuta juzu'u amma na Qur'ani na makafi. Na yi mamaki ya kawo min abin na gani, abin da yake rubutun da shi wata allura ce da wani abin nan da wata takarda kurin da ake zigara irin wannan katin nan da yara suke rubutu a makarantu, yawa shi ake sawa kawai pat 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 pat. Yanzu yanzu ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Na rufe ido na na goga na goga na gaban ji komai ba, wallahi tallahi. Daga nan na gane cewa ina da rauni. Na gan shi yanda yake gashi nan, na san na girme shi a shekaru, amma gashi ya iya abin da ban iya ko bismillahi wallahi ba zan iya rubutawa ba, amma gashi nan kaga yana yi. So zai yanzu haka zai iya haddatar da makafi Qur'ani. So bai kamata mu bar makafinmu suna zaune a haka, wato ba ma taimaka musu da ilimi ba. Manya-manyan malaman Saudiya tunda aka yi tarihin ta makafi ne malaman. Mufti mufti har yanzu wanda yake ba da fatawa lamba ɗaya malami a ƙasar Saudiya, babban malami makaho ne, makaho ne. So ba daidai ba ne muke barin makafinmu suna tozarta suna wulaƙanta. Kun fahimci wannan? Allah ya gyara mana. Wannan ce Allah ƙara malam lafiya. Da Allah malam, idan mutum ya sa hular sanyi, in yayi sujjada akan hular sanyi, yaya matsayin sujjada su, tunda an ce sai goshi ya taba ƙasa? Goshi ya taba ƙasa ba ana nufin mubasharatan ba, ba Ba hula sanyi ko hula ka ce ka sa kai sujada nan in ya taba babu laifi. Dan hadisi ya zo cikin Bukhari, hadisi sahihi ingantacce, sahabbai sun zo suna yin sallah, zafin rana yayi yawa, sai suke ɗaukan tsummo kara ko gashi ko na abu sai su sa sai su sujada akai. So larura buƙata takan sa mutum ya shimfiɗa wani abu ya sujada akai ko ya ɗora tabarma. To yanzu kai ma da kake maganar hular sanyi, wannan kafet ɗin da kake sujada akai shi ma ai kamar hular sanyin ne. Wannan tile ɗin ai ba ƙasa ba ne, ko ba haka ba ne ba? So dan mutum ya sujada akan hular sanyi ko ya sujada akan kafet ko akan hankici ko a kamar misalin ya je masallacin juma'a ana sallah kwalta ne, zafin rana yawa, ɗauki hankicin ka ka ajiye kai sujada akai, wannan ba laifi ba ne ba. Ba ga ana shimfiɗa kafet ba ana yi, ba bambanci ai. Amma a aƙidar ko a mazhabar zahiriya sun ce haramun ne sallah akan tabarma, sujjada akan tabarma. Suka ce Allah ya ce waje alna jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zama tabarma ce game ga kafirai. Suka ce to kar ai sallah akan tabarma. To amma wannan ra'ayi ne wanda ku aje shi can ku bar shi, zahiriya ce ba za a karɓe ta ba. Malamai sun musu raddi. Yace ayi magana akan tahiyatul masjidi, yaya maganar gaisuwar masallaci raka'a biyu da ake ta gaisuwar masallaci. Yace akan samu mutane wani lokacin mutum shigo masallaci lokacin da ba a nafila, to za a yi ta? Eh, za a yi ta mana. Wasu malamai sun faɗa, akwai maganganu kamar haka. Wasu malamai sun ce ai annabi ya ce idza dakhala ahadukumul masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku matuƙar ya shiga masallaci to kada ya yadda ya zauna sai ya raka'a biyu. Annabi bai ce banda lokaci kaza banda lokaci kaza ba, kenan kowane lokaci. To wasu malaman kuma suka ce a'a, idan mutum ya shiga lokacin da aka haramta yin nafila, musamman haramci mai tsanani, lokacin da rana take fitowa ko lokacin da rana take faɗuwa, wannan haramci yana da tsanani akan ayi sallah, dan saboda kada ayi kamanceceniya da masu bautar rana. To a nan gurin idan ka shiga masallaci sai ka tsaya, sai ka jira sai rana ta gama fita, ko sai ka jira sai rana ta gama faɗuwa, sai ka tsaya, tunda ce akai kakka zauna. Kun fahimci wannan? To wasu kuma sun halatta a iya yi, wallahu alam. Amma dai a jira ranar ta faɗi shi yafi saboda tsananin hani ɗin. Wannan ce da Allah malam a jawo hankalin matasa akan aƙidar sauraron waƙe-waƙe. Yace da yawa daga cikin matasa suna da rauni a wannan janibi, kullun sha'awar su, burin su kaga suna sauraron waƙe-waƙe, da kuma burin su mutum kaga yana alfaharin ya zama wani babban dan ƙwallo, dan ƙwallon kafa, ko kuma wani babban mawaki. Wallahi ba abin da ya jawo matasan wannan shine jahilci da rashin zuwa makaranta da nesantar addini. Iyaye wajibi ne ku jawo hankalin iyayenku, ku nuna musu abin da ke muhimmanci. Bal din aka nuna musu ita ce mai muhimmanci, waƙar ita ce aka nuna musu ita ce mai muhimmanci. Shi yasa daga duk inda ake downloading ana sa mutane abubuwa a waya, sai ga galibin su na waƙa ne. Ka je masu yan kiosk kiosk da shaguna masu downloading suna sa mutane abubuwa a waya, sai ka zagaye guri guda 10 in ka ci sa ka samu wanda yake sa karatuka. Da Allah akwai kira su sai ce je gaba, babu zan samu tashirayim da Allah kai malam ba ma sa Qur'ani a nan, je ka gaba. Duk ba sa sawa, ku bi su bakin titi, kuma duk ƴaƴan musulmi ne. Ko dan kishi ma ba za ka dan sa Qur'anin ma a zo wucewa ana ji ba. Ko dan kishi ka je ka ɗauko wa'azi man na wani malami kana dan sawa, wani in ya zo wucewa zai ji. Ko dan talla ka dan sa waƙar ka sa wa'azi, wataƙila ka samu compensation ta wannan wa'azin da ka dan sa. Amma tsiyar kitib waƙar kawai ba ai bai bayi. Kuma duk wanda ya zuba wani sharri, ya zuba wannan wani kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe nan, wallahi a kiyama wallahi kana da kamashi, kuma ka shirya tsayuwa gaban Allah a yi maka hisabi akan wannan. In za ka nemi sana'a, ka nemi sana'a. Wannan abun haram ne tsagwaro. Ka zauna kana sa mutane kiɗa, kana sa mutane waƙa wanda annabi i faɗa da ita, alƙur'ani yayi faɗa da waƙa, ya ce ba a so a yi waƙa, ba a so a ji kiɗa. Kai kuma kana taraba mutane waƙoƙi. Sana'a ka kenan, aikin ka kenan. An yi magana ka ce kai ba ne, wai abinci kake nema. Abinci? Ku yi ƙoƙari ku gyara. Ya kamata a samu masu kishi, kuma kuna dan budewa kuna sa karatuka. A ce yau a shagonka duk karatun malami an je za a samu. Yanzu kaga a garin akwai matsala. Ya kamata a ce an samu wani shago da karatun kowane malami na sunna a ƙasar nan idan ka je za ka yi downloading a zuba ma. Amma babu. Sai dai wannan je wallahi ina da ita, wannan bai da kaza, wannan yana da shi.
Gashi nan malam ana ta yada abubuwa, amma ina ba mu da wayewar ma wayewar. Yanzu wani ya buɗe shago yana zuba karatuka, ya je ta kawo karatu, ta downloading na karatun Qur'ani na manya-manyan malamai na duniya, yau ya sa wannan, yau ya sa wannan karatu, hudubobin wannan malami, karatun wannan, ba zai samu kuɗi ba. To amma mu yara mu wayewar su hakan ma ba a yi. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, idan aka yi la'akari da masallatanmu na unguwanni, zaka ga mafi akasarin su faɗin sahun baya isan mutum wato mai tsawo ya yi cikakkiyar sujada. Malam, a yi ƙarin haske akan rashin amfanin hakan. Shine kamar da yadda muka yi bayani a kyautata masallatan, sai ka samu masallacin da yake da yalwataccen inda za ka yi sujada, don sujadan tana da alaƙa da karɓuwar sallaka. Ba ruwan Allah da matsin masallacinka ba, ka yi ƙoƙari ka kyautata kur. Wannan ya ce Allah saka malam da alkhairi, ina so a mun ƙarin bayani akan tsayawar da mutane suke idan ana kiran sallah. Idan ana kiran sallah sai mutane su tsaya. To tsayawa ban sani ba, su tashi su miƙe? Idan a tashi a miƙe ne, ban san wani nassi da ya ce in ana kiran sallah tashi a tsaya ba. Idan kuma misali ana kiran sallah ne mutum ya shigo masallaci mai kwan yayi sujjada yayi sallah sai ya tsaya ya jira, to shi kuma wannan akwai dalili. Saboda an ce idan ana kiran sallah ku amsa kiran sallah, kuma idan ku amsa kiran sallah nan ku yi annabi salati, ku yi addu'ar kiran sallah, wanda ya wannan zai samu ceto. To shi yasa wanda kaga ya tsaya wannan yana kwaɗayin ya samu wannan ne, idan ya samu to kaga sai yayi addu'ar sannan kuma yayi nafilar. Wani kuma za ka ga ya fi fifita yayi nafilar, in yayi nafilar kuma sai yayi wannan addu'ar bayan yayi nafila. So babu laifi idan mutum ya zo masallaci ana kiran sallah ya tsaya ya jira, in an gama kiran sallah ina nafilar sa ko nan makamancin wannan. Da Allah malam, ya halatta mutum ya amfani da lamirin namiji ko na mace yayin da zan musallama? Kamar misalin in mata ne, kamar in mata ya samu ce assalamu alaikunna wa rahmatullah, ko in mace ce assalamu alaiki wa rahmatullah, ko in maza ne assalamu alaika ko assalamu alaikum. Ya halatta? Malamai suka ce annabi ya koyar da ayi sallama, cewa yayi a ce assalamu alaikum, shine zo a nassi. Amma a canja lamiri a maida na mace, to ba daga bakin annabi ya fito ba. Wasu dai suna dan iya ƙoƙarin su yi, amma ka haƙura da abin da annabi ya faɗa. Saboda wani ya zo a addu'a ta kwanciya bacci, ina jin wa nabiyuka alladhi arsalta aka ce a karanta, ya karanta wa rasuluka alladhi arsalta ko na makamancin wannan. Ka duba wa nabiyuka alladhi arsalta wa rasuluka alladhi arsalta duk abu ɗaya ne. Kalmar nabiyun nan mai kun faɗe ta sai ce rasul, sai annabi ce a'a, kakka gyara, ka bashi akan wa nabiyuka alladhi arsalta, haka aka ce a faɗa. Kaga tsabar a kiyaye kenan, ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Wai mai hukuncin masu yin jam'i a gida? Mutum kawai wai dan yana da gadara suna da mutane, ga masallaci an kira sallah kawai sai su haɗu sai ce ba dai jam'i ba ne to mu yi a cikin gidanmu. Yanzu ba ana ta magana wanda bai je jam'i ba, to su jam'in suka yi a gidan suka yi, ya za a yi? To a nan gurin akwai sababbai da dalilai. Watakila akwai bambancin aƙida, ko suna ganin wannan masallacin ba za su bi liman ɗin ba. To kaga wannan suna da uzuri karɓaɓɓe, tunda ba su yadda cewa sallar su a wajen su ta yi musu ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai sakaci da son zuciya irin na mutane. To bai halatta ba mutum kurin ya zauna a gida ya haɗu da shi da matarsa da 'ya'yansa su rinka yin jam'i ya ƙi zuwa masallaci. In haka ne babu amfanin gina masallatai, ko ba haka ba ne? A in dai zan tsaya da iyalina da 'ya'yana, to kai ma ka tsaya, kai ma ka tsaya, me amfani yin masallatan? So ya kamata a sani wannan abun ba addini ba ne, kuma ba sunna ba ne, kuma ba shari'a bace ba. Dan ku kaga manzon Allah yana da mata, shi matansa ma har 11 ne, yana da 'ya'ya da jikoki, bai taba zama a gida ya ce bari in yi jam'i na da ni da matana ba. Wani an yi magana ba a zuwa, ba ka zuwa jam'i kaza, ya ce na yi da matata, ko akwai bayani? To waye ya ce kai jam'i da mataka? Sai dai in sallah ta kubuce maka, an gama sallah a waje bayan da zaka yi, to sai kai jam'i da matarka.
Ko kai jam'i da 'ya'yanka. Amma haka kawai mutum ya ki zuwa masallaci yana jam'i da 'ya'yansa, wannan ba addini ba ne, kuma ba daidai ba ne, kuma kuskure ne, son zuciya ne. Na'am.
Ina ga wanda ke mai ɗazun nan, idan kun yi tafiya akan titi, sai za a kira sallah.
Na'am. Na'am.
To zai tsaya a gama kira sallah wuce ko dai zai wuce?
Eh, idan mutum yana tafiya akan titi sai an kira sallah zai tsaya? A ba ce tsaya ba, yana cikin tafiyarsa ana kiran sallah, babu damuwa, yana kuma amsawa.
Sai kuma shi mai sallah kuma mata bata iya sallah ba ne, zai koya mata gida?
To wai matar, wai mai sallah, in matar bata iya sallah ba ne ya tsaya koya mata, tsaya ya koya mata, sai ya tsaya sun yi jam'i, ya je ya jam'in sama, in ya dawo sai ya koya mata. Ka gani, ya je ya bi jam'in, in ya sauke sai ya dawo sai ya mata nata, ai ya halatta. So babu uzurin mutum ya tsaya koya mata, kuma tsaya koya mata sallan kullum sai su ci jam'i a gida. Koya mata sallan, ita wace irin mata ce kullum sai an jagorance ta? Kuma waye ya ce matarka sai ka mata jam'i? Wa ya faɗa? Ba wanda ya ce. Yan son zuciya ne da yan neman hutu kawai mutum zai zo ya zauna yana yin jam'i da matarsa. Kuma yayi wa hum yahsabuna annahum yusinuna sun'a, suna ganin kamar suna kyautatawa ne, kuma ba haka ba ne. Kuma masallaci tana sanar da ku cewar, ko muna sanar da ku gaba ɗayan kullum za ku ga ɗan canji da aka samu akan yanayin karatu. Akwai wato ‘yan uwa masu fassara kurame, a fassara karatu ga ‘yan uwan mu kurame waɗanda suke sha'awar karatu. Mun samu koke-koke da ƙorafi daga su ƙungiyar kuraman cewa ana yin karatuttuka masu amfani, amma su ba a ware musu nasu rabon ba. Suna son su zo masallaci amma ba sa ji, kuma bai kamata a ƙyale su ba a yi musu ba. Shine muka ce insha Allah za mu yi iya ƙoƙari duk karatukan da muke yi daidai gwargwado, in dai mun samu mai fassara din to za mu gayyace shi ya zo ya fassara musu kuma su zo. Kun san nan unguwar ina jin headquarter ce ta su yan uwa kurame, ko ba haka ba ne? To kaga suna da hakki, ya kamata a ce a yi musu wannan. Shine za ku ga an dan samu canji haka. So muna sanar da ku duk ƙarshen wata sai a sanar da su kuraman da na cikin makaranta da na cikin unguwanni da ko ina ma, duk ƙarshen wata karatun nan da muke yi insha Allah ta'ala an tanadi mai fassara kurame din da zai zo yana fassara musu, da wanda muke a sabuwar gandu na tafsiri da kuma na ahkamul jana'iz a ƙofar Nasarawa, da sallar Juma'a da ake a Usman Ibn Affan, da tafsiri da kuma karatun Malam Abdul Wahab. Waɗannan dai insha Allah ta'ala muna ƙoƙarin mu tabbatar da insha Allah in dai an zo za a ga mai fassara kuraman. Akwai da yawa daga cikin yan uwa kurame suna da buƙatar a faɗakar da su a wannan abu, amma ba a farga ba. Abun baƙin ciki, kiristoci suna amfani da wannan dama suna mai da su kirista. Muna da tarihin kurame da aka mai da su kiristoci, yan uwan musulmi. Abun baƙin ciki in na gaya muku magana, ko kun san cewa yanzu a garin nan akwai makaranta ta islamiyya ta kurame, ba ɗaya ba, ba a farga ba. Ko ko duk islamiyyun da kuke buɗewa ba ku taɓa buɗe aji ɗaya na kurame ba, tunanin su ma ba a yi. Kuma akwai su a cikin al'umma, suna nan da yawa, yanzu a nan ciki muna nan tare da su da yawa. To tunda ba ku buɗe ba kuma sunan, ga kiristoci suna mai da su kirista. Tunda ku ba ku buɗe ba kuma sunan, ga 'yan shi'a suna buɗe musu makaranta kyauta. Kaga kurma ya idar da sallah yana buga hannunsa yana tsinewa Abubakar da Umar. A yi ta ba su rubuce-rubucen zagin Abubakar da Umar a garin nan. So insha Allah ta'ala mun ɗauki alkawari duk da'awar da muke da lakcoci da komai za mu rinka tafiya da mutanen nan, za mu agaza musu, kuma za mu buɗe islamiyya da yaddar Ubangiji ta su kuraman kaɗai da mata makafi su ma insha Allah bi idnillahi ta'ala. So muna ba ƴan uwa haƙuri, musamman wannan masallaci na mai albarka, idan an zo din tunda kun ga ga yadda yanayin yake, dole sai sun ga mai fassara, su ba ruwansu da malam. In kun lura duk abin da ake ni ko kallo na ma ba sa yi, shi wannan suke kallo. So duk ma wani abu na tsoron Allah ne wannan, shi yasa suka ji tsoron Allah, ni ba ni ba. To kaga duk wanda yake kurma ne kuma aka bar shi a waje ya tsaya, to the M is defeated, bai samu dama ba. Duk da cewa akwai projector, za mu yi ƙoƙarin samar da yadda za a rinka gani din, su ma su gani a projector din in sun zo a makare. Amma mun ce musu su fitar da wata ka'ida da za a kawo ta insha Allah ta'ala, duk wanda zai shigo za a ba shi wani ID card na musamman, su sun san kansu da sunansa da lambarsa da kuma hotonsa, don kada Mu zo mu bari ana tsallako mana wani ya shigo wanda ba kurman ba ya zo ya mana wata tsiyar, ko ba haka ba ne ba? To wannan shine insha Allah. Kuma akwai buƙatar ku taimaka ku ƴan uwa masu ji din, in sun zo a matsa musu, a ɗan ba su wurin zama. Wa idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Kada a zo ku ga kamar sun matsanta muku, ku yi haƙuri da larurar da suke da shi, tunda ba zai yi su zauna a waje ba. Su kuma kurame su yi ƙoƙari su rinka zuwa da wuri kamar yadda kowa yake zuwa da wuri. Kan mutum ya ce dan shi kurma ne sai ya bari sai ya sallarsa ta magariba ya tsallako mana nan, to kaga shi ma akwai nau'i na takurawa, ko ba haka ba ne ba? Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya sa mu cika da imani. A yi haƙuri mun ɗan tsawaita kaɗan saboda so ne mu ƙarisa babin littafin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.